Bincike na gaske. Insha Allah za mu taimake ta in Allah ya sa yadda. Tunda dai mijinta ya mutu kuma ba musulma ba, ai tana musulma, ai ta musulunta kuma ana so ta koma kafirci, in Allah ya sa za a taimaka mata. Amma fa a yi min bincike, ki riƙe takardar nan, ki kula da wanda ta yi rubutun, ta zo yanzu in an gama karatu sai ta kawo matar gobe, a kawo ta wajen karatu mu ganta keke da keke. Ba za fa mu baki taimako mu ce ki kai mata ba, sai kin kawo ta mun ganta. Yawwa, dan kada a zo daga yin anguwar gabar mu ga kin yi yamma, kin yi kwana haka, kwana rukeke. Yawwa, ko da yake wanda zai yi wannan ai bai zai son zuciya ba. Da haka a kawo ta makaranta idan ba ta zuwa, kuma ku yi mata bincike, tunda ni ba ɗan gari ba ne, ba zan iya ganewa ba. Ku binciki waye mijin, kuma ku binciki ina gidanta. In tana da marayu ma a zo a sa ta, ko da an gama ɗauka a sa 'ya'yanta cikin layin marayu, za a taimaka mata. Kuma za mu sanar a wajen tafsiri inda wani mabukaci da zai aure ta, to ya zo ya aure ta, kuma za mu taimaka mata wajen yin auren in Allah ya so yadda. Allah ya taimake mu. Allahu akbar. Dama me ka bara ku? Dama ba dai gado da katifa ba ne ba? Ina ce shine dai abin da yake ta muku da hankali, dan gado da katifa da kabet ko? To za a yi mata insha Allah. Amma fa sai ta samu miji, sai ta samu miji. Kar kuma a je a haɗa baki da wani a zo a karɓi taimako wajen malam, a je a rabe ba a yi auren ba. Ba zan yadda ba shi ma. Assalamu alaikum, ina fatan ka tashi lafiya. Malam, akwai wata yarinya musulma wanda wani kirista yake son ta. Kai jama'a, kai jama'a. Amma ita yarinyar ba ta da niyyar aure take, ba da niyyar aure take son shi ba. Kuma malam har suna yin waya, kuma yana mata kyauta. Malam, shin wannan kyautar ya halatta take wato take biye shi tana karɓa? Bai halatta ba. Haramun ne soyayya tsakanin yarinya budurwa da wanda ba musulmi ba, bai halatta ba. Yanzu ku ɗin nan da nake ganin ku, ina ganin ku da takawa, ina ganin ku da tsoron Allah, yanzu wata za ta so ta yi sha'awar wani arni? Yanzu kirista, yanzu arni ke sha'awarsa har kina soyayya da shi? Kuma ke da kanki kina cewa wai kina soyayya, wai ba dan ki aure shi ba, to wace tsiyar zai miki? Kenan iskanci kuke yi kenan. Haka ne mana. In dai ba aure ba, to me haɗa ki da shi? Yanzu duk musulmi ga sunan 'ya'yan musulmi suna nan, 'ya'yan arziki, ki rasa wanda za ki soyayya da shi sai arne, ko ki rasa wanda za ki nema da shi sai arne? Yanzu arne za ki aura? Wannan da ya kamata an same ta a ɗan zuba mata tsumagu guda uku lafiyayyu. Kuma gaskiya iyayenta ya kamata su ja mata kunne, akwai haɗari, karfa a dawo baɗi a ce min kin aure wannan kirista. Haramun ne, haramun ne. Ki daina karɓan kyauta. Wani irin talauci ne wannan, wanda ba musulmi ba ya zo ya baki kyauta ki karɓa, me zai miki? Me zai baki wanda kika rasa? Ban ji daɗin wannan tambayar ba. Da haka ki daina yi. Idan baki da saurayi ne, ki zo za mu nema miki saurayi musulmi a nan garin wanda zai aure ki, tunda neman samari kike, har arna kike nema. Insha Allah zan duba cikin ɗalibai na wani ɗan gangariya in haɗa ki da shi, in Allah ya so yadda. Don Allah a daina yi wannan, ba kyau. Assalamu alaikum. Ya fama da aikin lada? Eh, ana ta yi hajiya. Allah ya biya ka da gidan aljanna firdausi, amin. Malam, ga tambaya ta kamar haka. To, rubutun ne wallahi kamar kafa kaza, caka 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 aka yi shi. In ba mutum ya yi boko mai ƙarfi ba, ba zai iya karanta wannan rubutun ba. Mutum ya biya masa. Kai dan agaji ka karanta, an ka gane wannan a sake rubuta mai ita. Assalamu alaikum. Da fatan ka tashi lafiya. A'a, ba dai ka tashi ba, ka tashi dai. To a fullo a wawa Hausare kam sai tefa goɗɗo sai windanama ɗerewol maɗa. Ka tashi lafiya kuma? A'a, ka tashi lafiya dai ko? Allah ya yi wa rayuwar mu albarka, amin. Malam, a taya ni addu'a, ina zaman lafiya da kishiyata da mijina. Mun miki murna wallahi.
Amma yanzu kuma zaman lafiya ya gagara. To malam, dan Allah a taya mu da addu'a, Allah ya ba mu zaman lafiya albarkashin wannan wata mai alfarma. Wata yar uwa ta ce ba fulata na, wallahi bakin ma bai gama miƙiya ba, amma dai wodi Allah windu baraji Allah ku jam. Kin ji da tana zaman lafiya da mai gidanta da kishiyarta, yanzu kuma abin ya gagara, tana buƙatar wannan majalisi na wannan karatu a mata addu'a. Ya Allah, Allah ka taimake mu ka ba wannan mata zaman lafiya da 'yan uwanta. Ubangiji ka yaye mata bakin ciki da damuwa. Allah mai son zaman lafiya ce, ka ba ta zaman lafiya. Kun ga wannan matar da take son aure kenan, tana son mijinta, tana son aurenta, kuma ta yadda ta yi haƙuri da kishiyarta. Inda ke ce rubutuwa zaki, ni wallahi zan bar gidan nan, ni ba zan iya jurewa, ni ba zan kaza ba. A'a, a wannan zamani addu'a ake yi, Allah ibada zaman lafiya da abokiyar zama. In fitinanniya ce, ki ta salatin annabi da karatun Qur'ani, Allah raba ki da sharrinta. Ke kuma da baki aure ba, ina miki addu'a, Allah ya kare ki, raba ki fadawa kan kishiya fitinanniya. Amma Allah sa ki fada kan kishiya mai laushin sha'ani, mai saukin sha'ani. Allah kiyaye mu da kiyayewarsa. Malam, an tashi da azumi lafiya? Ƙwarai kuwa. Malam, ina da tambaya. Aure na yi na samu matsala da mijina, shekarunmu 5 da aure, kullum ba zaman lafiya. Ina cikin hanyar gidanmu, tafiyan hanyar gida da sunan na yi yaji, sai iyayena su bani haƙuri in daɗa komawa, sai na gaji na kai shi kotu, ya ƙi je kotun. Bayan kuma takardar sammacin ta riske shi. Na je sawu 10 a kotu, sau 10 ina zuwa kotu bai je ba. Alƙalin sai ya gaji, ya ban takarda na, ya ce je kina kashe auren. To yanzu kuma na gama idda, ina son zan yi aure, sai ya je ya tare wanda zan aura ɗin, wai fa bai sake ni ba, shi fa bai sake ni ba, alƙali kuma ni ya ban takardata. To malam, zan iya aure da sakin nan na alƙali ko kuwa? Ka wannan mata, wannan mata ta shiga garari. Allah ya yi miki. Na farko dai, wannan saki da alƙali ya miki ya saku ya yi, don a shari'ar musulunci alƙali yana da ikon ya sake mace ko miji yana nan in ya zama mai taurin kai, mai zalunci. Tunda kun yi adadin wannan shekarun ba zaman lafiya, inda yana da gaskiya ai zai je kotun. In mai gaskiya ne ya je kotun ya tsaya gaban alkali ya bashi ansa. To shari'ar musulunci ko bata yadda da zalunci ba, zai zo ya danne ki yana ta zaluntar ki kullun shekaru aru aru, kashe ki zai yi. Dan haka da kika je alkali ya baki takarda, riƙe takardar ki, ki yi photocopy ta, ki sa mata lamination ma ki ajiye ta dan gudun ɓaci kada ruwa ya zuba a jikinta. Ki ajiye kuma aurenki albishirinki, ana yin sallah ku ɗaura aurenku. Idan ya matsu ya koma wannan kotun, ya je kai alkali kotu da ya sake ki, ya ce alkali ya sake masa matarsa, sai su je su buga da shi da alkali. Amma matuƙar wannan abin da kika faɗa, shekaru aru aru yana zalunta ki, ba kwa zaman lafiya, ai ba dole ba ne auren, ba dole ba ne. To kuma kin je inda za a samu maslaha, alkali ya kafa mai doka ko a ja mai kunne, ya ki zuwa, kenan za ki zauna ne ta azabtar da ke. Ina miki murna, kin gama idda da takardar ki ta alkali, ki je ki aurenki. Kuma shi wannan wanda yake neman ki,
Sanin haƙoƙin matsalolin da ke tattare da shi da hanyoyin warware su, tasirin matsaloli ko zaman lafiya.
Shi wannan wanda yake neman ki, ki gaya mai fa ya ƙara addu'a,
Da makamantansu duk cikin shirin tare da Jaiz TV a dandalin.
kuma ya mai da hankali, Kuma ya daina bin hanyar unguwar waɗancan ɗin. To ai gaskiya ne, kana je a buge miki shi. Kuma ya daina dogon hira a waje. Kuma da ya zo tafiya, in ya ga ko wasu suna bin sa, to ya samu wani guri gindin bishiya cikin mutane ya zauna. Saboda zamani al'amura sun lalace, wallahi zai iya turawa a buge miki shi, ko a je a karya shi ko a kassara shi, kiga auren ya gagara. Yawa, ya rinka ɓuya. Kuma in ba ya zama dole ba ma, ko zancen da yake zuwa wajen ki hiran, ya dan daga kafa ya daina yawan zuwa, dan ba mamaki wata ran zai zo ya tsare shi a hanya. Kuma ina ba da shawara a yi maza a yi wannan auren, shine maganin irin wannan mazajen azzalumai. In akwai wata magana, to a tafi wajen alkali.
Ba alƙali ne baki takarda ba?
Sanin haƙoƙin juna, matsalolin da ke tattare da shi da hanyoyin warware.
Shikenan. Alƙali yana da wannan yancin a shari'a.
Tasirin matsaloli ko zaman lafiya kan 'ya'yan da kuka haifa, yadda mata ke mallake miji bisa sunna da ma wasu cikin shirin zamantakewa tare da Jaiz TV a dandalin YouTube.
Malam, assalamu alaikum, Allah ƙara maka lafiya, amin. Tambaya ta shine, shekara 2 da suka wuce ina kwance bani da lafiya. Na haɗu da jarrabawa na fitsari ta sanadin tiyata, ma'ana yoyon fitsari ta sanadin tiyata da aka yi mata, tare da wasu cututtuka da ta kamu da su.
Za a dinga samun sabon shirinmu a duk ranar Asabar ƙarfe 5:30 daidai na yamma. Domin turo da tambayoyinku cikin shirin ga lambar sauyi alamar tarawa 2280502 9130. Zamantakewa daga Jaiz TV a dandalin YouTube don samun wanzajjen zaman lafiyar auren.
Iyayena sun yi ta faman jinya na sosai, an kai ni asibitoci da dama, har ma da asibitin gargajiya, amma dai malam ba a dace ba.
Jaiz TV, na ƙuri'ar jar alama don sannan ka doka ƙarar.
To haka dai na yi ta shan, na yi ta jin jiki har sai bana na samu sauƙin yoyon fitsarin nan,
Manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ke tare da shi yana tare da fiyayyen halitta, wanda ke kin shi sun yi hannun riga. San hakan da makamantan hakan cikin shirin zamantakewa tare da Jaiz TV a kafar YouTube.
amma cikina har yanzu akwai damuwa.
Shirin zai dinga zuwa muku tare da manyan maluma daban-daban don tattaunawa kan aure, ta yadda za a san ma'anar aure da hikimarsa, sadaukarwar ma'aurata, sanin haƙoƙin matsalolin da ke tattare da shi da hanyoyin warware, tasirin matsaloli ko zaman lafiya kan 'ya'yan da kuka haifa, yadda mata ke mallake miji
Na fara azumin bana, amma kullum in na yi kamar gobe ba zan iya yi ba. To malam, azumin shekara 2 da suka wuce ban yi su ba, su kuma ya zan yi kenan? To muna miki addu'a Allah ya baki lafiya. Lalle kin tsallaka rijiya da baya baya.
zamantakewa tare da Jaiz TV a dandalin YouTube.
A ce mace tana da matsalar yoyon fitsari, ai akwai damuwa.
Za a dinga samun sabon shirinmu a duk ranar Asabar ƙarfe 5:30 daidai na yamma.
Eh, ina fatan baki da aure, Allah ya aurar da ke.
Tambayoyinku cikin shirin ga lambar alamar tarawa 2280502 9130.
In kuma kina da shi, Allah zaunar da ke lafiya da mai gidanki. Bara shekara 2 baki da lafiya.
Shirin zamantakewa daga Jaiz TV a dandalin YouTube don samun wanzajjen zaman lafiyar auren.
Shari'a ta yi bayani duk marar lafiya idan ya sha azumi ramawa yake yi.
Jaiz TV, na ƙuri'ar jar alama don bibiya, sannan ka doka ƙarar.
Daka azumin da ya same ki shekara 2 da suka wuce baki da lafiya, to akwai hukuncin ramuwa ne a kanki ba ciyarwa ba.
Sunnar manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ke tare da shi yana tare da fiyayyen halitta, wanda ke sun yi hannun riga.
To yanzu kuma bana kin ce kin samu sauƙi, kina ɗan lallaɓawa ki daɗa daurewa, wa anta sumu khairul lakum, azumin ma mun kusa mu kai rabi yanzu.
San hakan da makamantan hakan cikin shirin zamantakewa tare da Jaiz TV a kafar YouTube.
To ki daure, ki lallaɓa, ki rinka cin abinci mai kyau, ki daina yawan aikin wahala, ki lallaɓa azumin ki, ki kai watan.
Shirin zai dinga zuwa muku tare da manyan maluma daban-daban tattaunawa kan aure, ta yadda za a san ma'anar aure da hikimarsa, sadaukarwar ma'aurata, sanin haƙoƙin juna, matsalolin da ke tattare da shi da hanyoyin warware, tasirin matsaloli ko zaman lafiya kan 'ya'yan da kuka haifa, yadda mata ke mallake miji bisa sunna da ma wasu cikin shirin zamantakewa tare da Jaiz TV a dandalin YouTube.
Idan an sha ruwa, to sai in kika huta, kika yi sitta Shawwal ɗinki, to sai ki rinka zaɓen biyu uku ki rama ki huta, ɗaya biyu uku ki rama ki huta, kafin baɗi kin gama ramawa.
Za a dinga samun sabon shirinmu a duk ranar Asabar ƙarfe 5:30 daidai na yamma.
Wannan shine hukuncin shari'a a kanki. Ba maganar ciyarwa saboda ba lafiya ne.
Tambayoyinku cikin shirin ga lambar sa alamar tarawa 232 9130.
Kuma alhamdulillah yanzu kin warke, kin dawo ma kina yin azumi. Malam, Allah ya saka sha ruwa lafiya. A'a, ban sha ruwa ba yanzu dai kam, jiya dai na sha ruwa.
Shirin zamantakewa daga Jaiz TV a dandalin YouTube don samun wanzajjen zaman lafiyar auren.
Dan Allah a taimaka min da addu'a akan matsalar yara suna da rashin ji.
Jaiz TV, ƙuri'ar jar alama don bibiya, sannan ka doka ƙarar.
Yaran har ta kai ga yanzu ba sa son sallah, ga kuma faɗa, ba sa jin maganan kowa da iyayensu da sauransu duk ba sa ji.
Sunnar manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da shi yana tare da fiyayyen halitta, wanda ke kin shi sun yi hannun. San hakan da makamantan shirin zamantakewa tare da Jaiz TV a kafar YouTube.
To Allah ya jarabe ki da fitinannun yara.
Shirin zai dinga zuwa muku tare da manyan maluma daban-daban tattaunawa kan aure, za a san ma'anar aure da hikimarsa, sadaukarwar ma'aurata, sanin haƙoƙin juna, matsalolin da ke tattare da shi da hanyoyin warware, tasirin matsaloli ko zaman lafiya kan 'ya'yan da kuka haifa, yadda mata ke mallake miji bisa sunna da ma wasu shirin zamantakewa tare da Jaiz TV a dandalin YouTube.
In sun ƙi su gyara, a samu dorina mai kyau mana a gwada. In yaro ya taurare ya ƙi ya ɗauki seti, baya jin nasiha da faɗa, to a ɗan gwada ɗan tsatsala mai bulala a gani a jikinsa, in ya ji jiki watakila zai ɗau seti. Za mu yi addu'a, amma sai ma ke ba sai kin dage, lalle sai kin dage da addu'a, kuma sai kin dage da tarbiyya.
Za a dinga samun sabon shirinmu a duk ranar Asabar ƙarfe 5:30 daidai na yamma.
Mu mata addu'a Allah shirya mata da 'ya'yanta. Ya Ubangiji, duka 'ya'yanmu ka shirya mana da su.
Ga lambar alamar tarawa 28029 130.
Allah ka sa mu fi ƙarfin 'ya'yanmu, Allah ka sa kada 'ya'yanmu su fi ƙarfinmu. Muna neman addu'a malam, yaro na ne aka kama shi yau shekara 1 ba labari a Enugu.
Shirin zamantakewa daga Jaiz TV a dandalin YouTube don samun wanzajjen zaman lafiyar aurata. Jaiz TV, danna ƙuri'ar latsa alama don sannan ka doka ƙarar.
Malam, a taimaka mana da addu'a, ya je neman kuɗi aka kama shi.
Aure sunnar manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ke tare da shi yana tare da fiyayyen halitta, wanda ke kin shi sun yi hannun riga.
Aka yi fitina a Enugu aka kama shi.
Hakan da makamantan hakan shirin zamantakewa tare da TV a kafar YouTube.
Muna neman addu'a. To Allah ya bayyana miki shi, Allah ya fito da shi, Allah sa ba su kashe shi ba inda a Enugu ne.
Shirin zai dinga zuwa muku tare da manyan maluma daban-daban tattaunawa kan aure.
Dan waɗannan arnan ba sa son musulmi.
Za a san ma'anar aure da hikimarsa, sadaukarwar ma'aurata, sanin haƙoƙin matsalolin da ke tattare da shi da hanyoyin warware su, tasirin matsaloli ko zaman lafiya kan 'ya'yan da kuka haifa, yadda mata ke mallake miji bisa sunna da ma wasu cikin shirin zamantakewa tare da Jaiz TV a dandalin YouTube.
Sai dai Allah ya kare shi kawai. Kuma kin ga akwai damuwa, kin ce ya shiga fitina. To me kai shi je shiga cikin fitina? Yaya mutum zai je neman kuɗi ya je shiga rikici a garin da ba na musulmi ba, kuma garin da ba nasu ba? Kai da in ka ji ana fitina za ka haɗa kayanka ka gudu, me ya shigar da kai?
Za a dinga samun sabon shirinmu a duk ranar Asabar ƙarfe 5:30 daidai na yamma.
Allah ya sa dai yana da nisan kwana ba su kashe shi ba.
Cikin shirin ga lambar sau alamar tarawa
Yawwa, a banza a haka ma suke kashe mutane a hanya a banza, ba a yi musu komai ba, ballantana mutum ya shiga cikin fitina, ke kuma tsohuwa kina zaune a nan ba waya ba labari.
2800502 9130. Shirin zamantakewa daga Jaiz TV a dandalin YouTube don samun wanzajjen zaman lafiyar aure.
Ki dai kama addu'a kawai, Allah ya bayyana shi, in kuma ya rasu Allah ya ji kansa kawai.
Jaiz TV, danna ƙuri'ar jar alama don sannan ka doka ƙarar.
Amma muna tawassuli da wannan azumi da wannan lokaci, Allah Ubangiji ya bayyana miki shi, Ya dawo da shi gida. Da an same shi ya haƙura da Enugun nan, don Allah ya dawo nan garin, ko faskare ya rinka yi, ya zauna kusa da ki. To me wannan tambayar?
Sun yi hannu kan hakan da makamantan hakan ta cikin shirin zamantakewa tare da Jaiz TV a kafar YouTube. Shirin zai dinga zuwa muku tare da manyan maluma daban-daban don tattaunawa.
Wai wanda gidansa yake gaban masallaci ko bayan masallaci, kamar yanzu irin na masallaci, ya halatta mace ta bi jam'i? Sai dai in katangar gidan da katangar masallacin a haɗe take, ta yadda ko da an ɗauke wuta, in ladan ya ce Allahu Akbar za ta ji, to ya halatta ta bi.
Miji bisa sunna.
Amma matuƙar nesa ne, speaker ne, zai iya ɗauke wuta a samu matsala, bai halatta a bi ba. Kuma yanzu yanzu nan ma muna karatu, ba kun ga an ɗauke wuta ba? Musamman ma garin nan naku mai albarka akwai ɗauke wuta na gaske. Allah kare mu. Da haka kada wata ta bi jam'in sallah a masallacin da ke nesa da gidanta saboda tana bin lasifika, bai halatta ba, kar ta yi wannan, ba kyau. Ki sallah a gidanki ke ke kadai, ko kuma ku yi limanci. Ai a karatunmu na muku bayani akan halaccin limancin mata a tsakaninsu, fil faridati wan nafilati, a cikin farilla da nafila gaba ɗaya. Na malam.
Shi yana tare da fiyayyen halitta wanda ke ƙunshi sun yi hannu kan hakan da makamantan hakan ta cikin shirin zamantakewa tare da Jaiz TV a kafar YouTube. Shirin zai dinga zuwa muku tare da manyan maluma daban-daban don tattaunawa kan aure.
To.
San ma'anar aure da hikima.
Ya yi kyau. A mai tambaya tana cewa ta ji an yi bayani a tafsirin maza da daddare cewa wannan Masjidil Ansar din za a buɗe islamiyya.
Yadda
To da Allah tana neman alfarma a buɗe hadda mata, kuma tana kawo sunanta, ita ce cikin sahun farko.
shirin zamantakewa Sabon shirin mu
To insha Allah yanzu dai aka buɗe masallacin, ba a daɗe da buɗewa ba, ko sati ɗaya bai yi ba.
Cikin shirin
Muna nan muna tsare-tsare da shirye-shirye da za mu sanar da ku yadda za a yi in Allah ya so yadda.
1 3.
Eh, ku mana addu'a Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu dace.
Wanzajen zaman
Amma muna da makaranta yanzu a cikin garin nan, a nan unguwan Shodari.
Jar alama.
Muna da makaranta ta yi shekaru a nan tsohon asibitin, mai ake ce da shi, maternity ne ko?
Sannan ka Annabi sallallahu wanda ke
A makarantar mu ce wannan, kuma ana karatu, akwai azuzuwa. Tamu ce.
TV a
A su duk wacce take sha'awar kafin a buɗe wannan za ta iya zuwa ta shiga wannan makaranta din insha Allah, Markazu Sunna Kumo.
Za a san ma'anar aure.
Allah ya sa mu dace.
Matsalolin da ke tattare da shi da hanyoyin
Waɗanda suke dattawan nan za su tsaya, za a kira sunan su. Tsofaffi kawai muke son gani.
Yadda mata
Duk wacce ba tsohuwa ba ce ta kama gabanta, in ba ka ba za mu mata addu'a ta zama tsohuwa. Ba kwa so ne? Ba kwa so ko? To Allah ya taimaka.
Daidai ne.
Akwai addu'o'in da muka faɗa na ruƙiya da muka ce za mu kawo muku da na lalata sihiri.
Shirin zamantakewa daga Jaiz
To ni dai daman in na samu lokaci da dama ina bugawa in kawo sadaka saboda Allah.
Danna ƙuri'ar.
To gaskiya ban samu lokaci na yi printing na bugawa, da haka an samu wasu sun cire kuɗinsu sun yi photocopy.
Annabi sallallahu
To su kuma kun ga biyan su kuɗinsu za ku yi.
Shi yana tare da fiyayyen
Da haka duk wacce take so za ta iya zuwa ta samu 'yan Hizba ko Abdu, sai ta samu wannan takardu na addu'o'i na lalata sihiri da addu'o'in ruqiya.
kan hakan da makamantan Shirin zai dinga
اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Hanyoyin warware.
آمين. الله بعد.